Game da ibadar mu a lokacin ruwa, akwai hukunce-hukunce da dama, za mu faɗi kaɗan daga ciki, ƙila ma za mu taƙaita akan guda biyu. Na farko shine wani karatun da ladanai ba su da shi, amma hukumar lamuran addini da sabon shugabancinta sun yi bita ma ladanai. Ina fata an karantar da ladanai wannan. Shekaran jiya ana kwarara ruwa mai ƙarfin gaske da asuba, ni ji ladan da hayya ala sala, hayya ala fala, ni ce wannan bai karanci ladanci ba. Ai ba a ci hayya ala sala lokacin ruwan sama. Sai aka sallu fi buyutikum, sallu fi buyutikum, ku yi sallah a gidajen ku, kan ku fito, saboda ruwan sama yake kwararawa. To yana da kyau ladannai su koyi wannan. Wasu duk da haka suna haɗa shi da hayya ala salah, hayya ala fala, amma in kace hayya ku taho, to kuma in kace ku tsaya can ku yi sallah, akwai contradiction. Zaka in kace ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sallu fi buyutikum, sallu fi buyutikum, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, sai ka sauka kai sallah, ka koma inda matarka ku yi tare. Akwai magana haɗa salloli, wanda magana tana buƙatar fiƙihu mai yawa. Akwai wani littafi mai kyan gaske na Mashhur Hassan Ali Salman, kandamin littafi akai. Ba kwanan nan na ga wani ɗan uwa daga jihar Bauchi, Dr. mun kawo shi nan yayi lecture kwanakin baya. Dr. wane ne? Daga Bauchi? Ba Mansur Isa Yalwa ba. Dokaji. Shi ma yayi ƙaramin risala mai kyau dangane da haɗa salloli. Ɗaliban ilimi su nemi wa'annan littafan su karanta. Ba kowane lokaci ne za a haɗa sallah, musamman na rana, sai idan akwai haraj, idan akwai damuwa. Asalin manyan abubuwan da ke sa a haɗa sallah saboda ruwa guda uku ne. Su ne Ibn Abbas ya faɗa a hadisin Muslim da Tirmidhi, wanda yake cewa jama'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayna adh-dhuhri wal asri wa bayna al-maghribi wal isha'i min duni khawf bil Madinati min duni khawfin wala matar. Qalu ma arada bidhalik? Qala arada an la yukhrija ummata. Manzo Allah sallallahu alaihi yayi sallah azhar da al'asr a haɗe, yayi magriba da isha'i a haɗe. Yace amma a Madina ne ya gano matafi an yadda ya haɗa saboda neman sauƙi. Yace kuma babu tsoro, babu yaƙi, babu corona, babu Boko Haram, babu bandit, duk matsaloli ne masu sa a haɗa sallah. Kenan idan akwai tsoro da firgici, ana gudun a dawo a tawo wannan sallah a kuma dawo wancan, to ya halatta a haɗa. Sai ce wala matsar, kuma ba ruwan sama. Kenan ya nuna saboda ruwan sama ana iya haɗa sallar. Amma nan malamai saboda bin tsintsini na shari'a da duba nasoshi sai suka sa dokoki. Zaka sai ya kasance akwai matsananciyar wahala in muka yi magariba a ce mu dawo isha'i, ko akwai matsananciyar wahala in muka yi azhar a ce mu dawo la'asar. Amma sai mu yi azhar da la'asar mu haɗe mu koma can muna fira, an jima kuma la'asar ta mu yi gaba. To ya kamata limamai su kula, ba kowane hadari ne ake haɗa salloli ba, ba kowane ruwan sama ne ake haɗa salloli ba, musamman a wannan zamanin da muke ciki da Allah ya yassara al'amura. Akwai lantarki, akwai tituna, an fidda hanyoyi, ba kaman da ba ne.